An yi walƙiya kashi na 37. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayaniya shi ta kace mai sai surutu ake ta ko'ina saboda mutanen da ke cike a gidan ta kowane ɓangare cike yake da mutane. Sashen 'yan mata amarya ne ya kace mai da hayaniya, kowace ta fiddo wayarta tana kallon hotuna da videos ɗin da aka yi a wajen. Suna hira suna dariya, yayin da Dijama zuciyarta take baki kiran, tana gefe a zaune tana cika tana batsewa. Da gudu ƙawarta ta zo gefenta. Ta dafa ta tana nuna mata bidiyo daidai inda ya ya kafe Fatima da idanuwa. Wajen a slow yake tafiya. Ranke daɗe, kalli wani abu a wajen nan. Wannan ƙawar mijin naki yadda suke jifan junansu da wani kallo tamkar masoya. A fusace Dijama ta juyo ta kalli mai magana, wadda dama a cike take fam, ta ce, ba soyayya suke yi ba, ba soyayya suke yi ba, amma zan nuna mata ta yi gangancin haɗa ido da idanuwa masu tsada a duniya. Sai na shayar da ita mamaki. Sannan sai ta zama baiwa a gare ni, mai hidimar cikin gidana. Tana gama magana ta fice a fusace, ɗakin ya tsit, kowa ya bi ta da kallo. Ɗakin Hajiya Babba ta shiga, a nan tarar da Fatima an sa ta aiki. Bayan ta tuɓe kayan sai mofin take tana haɗa zufa. Tana yi ana kyararta haɗe da hantararta. Ai Dijama na yin tozali da Fatima sai ko ta kanta, wanda hakan ya daidai da shigowar Umma ɗakin. Munafuka, kin ga karuwancin kin dawo asalin ki na baiwa? Wallahi duk abin da ke ina sanar da shi, na san cewa kin mallake shi ne yasa yake kula ki, amma yafi ƙarfin ki. Rirriƙe ta ƙawar mahaifiyarta ta tana faɗin, lafiya Dija, me ya faru miki tsakaninki da 'yar aiki kuma? Daga gefe Hajiya Babba ta sakarwa Fatima rankwashi a tsakiyar kai. Ta shiga dukan ta ko ina tana faɗin, munafukar Allah, kin zame mana karfan kafa wallahi. Dole ma ki haɗa kayanki ki bar gidan nan. Dan ke bala'i ce kuma annoba ce. Afsa Hajiya Zainab ta daka musu tsawa cikin ɗakin. Me haka kuke yi ne? Tara mana mutane kuke so ku yi ko so kuke ku fallasa duniya asirin da yake rufa a ƙasa kowa ya ji? Wani asiri banda wanda ita ce ta yi sanadiyar mutuwar ɗana da ɗaya tilo. Sannan saboda cin amana aka ɗauko shegiya aka kawo ta cikin gidan nan, wai ita mareniya, bayan mun ji komai a gari cewa karuwa ce, to wallahi sai ta bar gidan nan. Ta bar mana zuri'a yau ɗin nan ba sai gobe ba. Kuka sosai Fatima ke yayin da hayaniya ta kace mai cikin ɗakin, wanda aka yi sa jama'a cikin gidan suka cika ɓangaren Hajiya Babba. Kowa na tofa albarkacin bakinsa, wanda suka hayi maganar a sama suka shiga yi wa Fatima tofan alatsi ne. Jin hayaniya ta yi yawa ya sa Yarima shigowa cikin gidan a guji iyo sashen Hajiya Babba. Yana shigowa ya tozali da Fatima tana famar rizgar kuka. Bai ce komai ba ya sa hannu ya ja ta ya waje da ita. A haukace Hajiya Babba ta soma surfa bala'i tana faɗi, kamar yadda kake son ganin ƙarshe na Kabiru, sai na ga ƙarshen ku a cikin gidan nan. Daga kai har ita mutsiya ce yarinya, wallahi tallahi yau ɗin nan sai ta bar gidan nan, kuma kai da aurenta sai dai a kiyama. Yadda take kumfan baki kawai Hajiya Zainab ke kallon ta. Tana watsa mata wani irin kallo. Da ƙyar ta buɗe baki cike da takaici ta ce, haba Hajiya, wannan wani irin abu kuke ne haka kamar ƙaramar yarinya, sai a shigo cikin gidan nan ma a ga yaran ciki kike bala'i da su saboda waccan haddasanar ta kunno bala'i ko? To wannan na rantse da to wannan rantsa-rantsa da kike yi na banza ne, domin babu abin da zai yiwu a cikin magana da kike faɗa. Wannan yaran da kuka ɗauka karan tsana kuka ɗora mata saboda ba ta da gata, ku ne masu gata ko kuna ganin Allah ba zai saka mata ba ko? To wallahi Allah zai mata mummunan sakayya. Sannan ina mai gargaɗin ki akan ki gaggauta canza tunaninki, idan ba haka ba zan shayar da ke mamaki. Duk jama'ar da ke wajen shiru aka yi tamkar an yi ruwa an ɗauke. Sautin murya Ummu kawai ke tashi a wajen. Takaicin maganganun Ummu ne lulluɓe Hajiya Babba. Ta zaburo ta tsaya a gaban tana faɗin, akan Kabiru da wannan tsinanniyar yarinya kike yi min rashin kunya Zainabu? Kike so ki nuna min isa? Me kika isa ki yi a wajen nan? Ko ke ce kike da damar yanke hukunci akan baiwa ta ku yangata? Dariya kawai Zainab ta yi. Tana tafa hannu tana kallon Hajiya Babba. Ido cikin ido sanan ta nisa ta ce, zan nuna miki isa ta kuwa, domin Fatima baiwar ki ce ko yangar ki ce, amma yau cikin bainar jama'a kowa zai shaida cewa na yanta ta zuwa cikakkiyar ya. Sannan rikonta kacokan zai dawo hannuna, kuma ko kin ki ko kin so dole ki bi wannan umarnin. Ƙarya yake yi Zainabu, baki isa ba wallahi, kin yi kaɗan. Bata ƙarasa magana ba Yarima ya shigo ɗakin, fuskarsa babu walwala, da ƙyar iya buɗe baki ya ce, mai martaba yana kiran taron gaggawa yanzu nan a fadarsa. Yana gama faɗin haka ya ficewarsa, kowa ya bi shi da kallo yayin da Hajiya Zainab ta rufa mishi baya. Hajiya Zainab ita ta fara isa fadan bayan Yarima, a can ta iske Fatima a gaban mai martaba tana faman zubar da hawaye. Tarka an buɗe famfo, kallon ɗaya ta mata ta kauda kanta saboda tsananin tausayin yarinyar da ya lulluɓe ta. Take ta ji idanuwan da sun ciko da hawaye, ta nemi gefen da Fatima ke zaune ta zauna. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, ya isa haka Fatima, ki shiru, insha Allah komai zai zo ƙarshe. Domin wannan cin zalin yayi yawa. Na tabbatar da mai martaba adalin sarki ne zai duba lamarin kin ji, ki share hawayenki. Ta kama Fatima zuwa jikinta ta shiga goge mata hawaye. A haka Sajiya Babba suka shigo, kowa ya hallara a cikin fadar. Wannan karan sarki don saya mummunan ɓaci a fusace yake. Sai kaiwa da komowa ke, sai da kowa ya gama zuwa sannan ya juyo da kakkausan murya ya soma magana.
Kun bani mamaki, kun zubar wa kanku da mutunci, sannan kun ɗauki wuƙa kun daɓa a cikin ku. Yadda ku taru waje ɗaya kuna hayaniya kuna ƙoƙarin fallasa asirin cikin ku, na tabbatar cikin gidan nan ba zallar 'yan uwa ba ne ba ciki ba har da na waje. Yau ko da 'yan uwa ne bai kamata ku taru ku nemi zubar da wannan masarautar mutunci ba. Gyara zama Ummu ta ce cike da ladabi. Allah ya wuci zuciyar mai martaba, ba a kyauta ba, sharrin shaiɗan ne. Babu ruwan shaiɗan a wannan lamari sai sharrin zuciyoyinku wanda gabaki ɗaya babu abin da ku sa a rai sai son kai da son zuciya. Ya jiyo yadda Hajiya Babba ke zaune kanta ƙasa tana fama hura hanci. Hajiya Safiya, gaskiya kin bani mamaki, ban taɓa tunanin ko kowa zai rashin hankali ke zaki ba. Da sauri ta ɗago ranka ya daɗe. Dakata min Hajiya, babu abin da kowa zai ce min a wajen nan domin ba yarda zan yi da ku ba tunda kun ci amana ta, kun ci amanar mare ne Allah, kuna neman aika ta lahira. To na yanke shawarar ɗauke ta daga gidan nan kafin ku kashe ta. Jin haka yasa Hajiya Zainab saurin faɗin. Allah ya wuci zuciyar ka ranka daɗe. Ai idan aka bari har aka fita da yarinyar nan zuwa wani waje domin riƙonta mun yi asarar ladan da muke son samun sanadiyyarta. Ba zan taɓa ba da goyon baya a fita da yarinyar nan daga gidan nan ba. Harara kawai Hajiya Babba ke jifan Umma da shi cikin jin farcin da ta yi. Yanzu ke Zainabu na san kina da hankali kuma kin girmi Rahina. Kin san ya kamata ina so ki faɗa min yau abin da ya faru a cikin gidan nan a gaban kowa dan bana so daga baya in ji wani gutsuri tsoma ya tashi. Murmushin jin daɗi Hajiya Zainab sai sannan ta gyara zama, murya ƙasa ƙasa ta kwashe kaf abin da ya faru. Wanda ta gani a idanuwanta ta faɗa mai martaba sannan ta ƙare maganar ta. Dama da na ga haka shine na yanke hukuncin ƴanta yarinyar ta dawo hannuna da zama. Tunda ni dama Allah bai bani haihuwar ƴa mace ba, sai ya riƙe ta har zuwa lokacin da za a yi auren ta da shi Kabiru. Shi ne nake so a ƴanta ta. Ran mai martaba ba ƙaramin ɓaci yayi ba, a fusace ya karɓe zancen da. Ai yarinyar ƴantacciya ce domin ƴa ce kamar kowa tunda ba a yaƙi aka siyo ta ko a kasuwar bayi ba, balle a kira ta da baiwa. Sannan maganar da kike so a ƴan sannan kike magana wani kina so a ƴanta ta, ai kin isa ki ƴanta kowa a gidan nan domin inda ke mace ce da idan na mutu ba da ɗa namiji ke ce za ki gaji mulki bayan ni, domin bayan yayana da Allah ya saukar wa ƙaddarar rashin lafiya ai sai ni sai ke, sannan ita Rahina. Saboda haka ni da kaina na yanta Fatima na kuma danƙa miki amana ta halak malak har abada na baki Fatima diyarki ce. Jiwa Hajiya Zainab ta kalli Fatima ta buɗe hannun ta faɗa jikinta ta rungume ta. Fatima ta fashe da kuka mai ban tausayi. Mai martaba ya dubi Fatima wadda ke faman kuka ce, ke Fatima, daga yau na mallaka miki kanwata jini na ta zama mahaifiyarki. Ni ko dama a matsayin uba nake kuma har abada a harkar muke har ƙarshen rayuwarmu. Idan Allah ya nufe mu da ganin iyayenki shikenan. Idan ba mu gansu ba kina na yar amanar kin ji ko? Ki share hawayenki kin ji? Ina jin ƙaunar ki a cikin jinin jikina kamar Kausar da Ummul Khairi. Tsit fara ya baka jin ƙarar komai sai ƙarar AC da fankar sama da ke aiki a hankali. Murmushi kawai Ummu take tana jinjina kai. Na gode ranka dai Allah bani ikon riƙon wannan amana da aka bani. Amin Yarima ya amsa sannan mai martaba ya shiga musu nasiha mai ratsa zukata akan muhimmancin amana da riƙon amaraya wanda sai da jikin kowa yayi sanyi a wajen. Banda Hajiya Babba da Rahina waɗanda inda za a saka takarda a tsaga a zukatansu sai sun kama da wuta. Sai da ya gama nasiha sannan ya ba wa kowa damar yin magana amma kowa ya ce ba shi da abin cewa sannan ya sa suka yafi junansu ga baki ɗayansu sannan suka yi addu'a aka watse a wajen. Ummu ce ta riƙo hannun Fatima ta fito tare da ita daga fadar wajen 10 na dare bayan taron ya tashi. Wannan kenan. Wannan makircin shirye ne yanzu na gano inda suka dosa amma in Allah ya yarda ba za su yi nasara ba. Idan Zainab ta yi nasara wannan karan to tabbas za mu haɗa a wasa na gaba. Cewa Hajiya Babba da ke faman sintiri cikin ɗakin zuciyarta tamkar ta fashe don takaici. Kuka kawai Dijama take ta kifa kanta jikin mahaifiyarta wanda nan da na jikinta yayi zafi raurar dole raurar zazzaɓin dole ya rufe ta. Hannu Hajiya Rahina ta sa jikin Dijama ta ji yadda ya ɗauki zafi tamkar wuta ga kuka da Dijama ke wanda hakan ya haifar mata da zazzaɓi tsabar kuka murya ta haddashewa ta. Tunda ta ji hukuncin da mai martaba ya yanke ta yi jifan bori a tsakar ɗakin Hajiya tamkar mai aljanu ta shiga da kuka. Ɗago fuskar cewa da ta yi jajir saboda tsananin kuka ga hawaye na wanke mata fuska ta ce cikin dasasshiyar murya, Mama da Hajiya ku yi min wani abu akan wannan lamarin. Bana so Fatima ta shigo gidana a matsayin kishi, hakan babban babban ci baya ne a wajena. Hajiya Babba na tsaye hannayenta goye a bayanta ta sauke gauran numfashi. Ni sai na haddasa wa Zainab da Fatima takaicin da har su mutu ba za su manta ba, domin wannan abin da Zainab ta farkar da ni daga gyangyaɗin da nake. Da farko na farka kuma wallahi sai na ci uban yan iska. Hajiya yanzu me yake ganin za a yi? Hajiya ne ta ce cike da ƙosa. Akwai abin da riga da na amso wannan ruwan wanda aka yi lissafi gobe za ta sha ta wanke fuskarta da shi. Sannan akwai abin da zan sa a yi.
Wanda ba sai wani ya yi amfani da shi ba. Turan aljanu kawai zan sa a yi shegiya ta haukace ta bi bola, uban kowa ma ya huta. Riko kafar Hajiya Babba ta ce, "Ki taimake ni Hajiya, kar wannan auren ya yiwu." Ta rushe da kuka, durƙusa Hajiya Babba ta zauna, ta janyo hijaba jikinta tana lallashin ta. Kowannen su saƙawa kawai yake na warwarewa, yayin da kowane sashi na cikin gida shiru kake ji, kowa da gulmarsa cike da cikinsa. Haka bayi da kuyangin gidan suka haɗe kansu suna faman gulma, sai kuskus ke tashi cikin gidan. Duk wata hayaniya da ake a cikin gidan bikin ranar babu ita da daddare, babu ita da daddare, tamkar an yi ruwa, tamkar an yi mutuwa. Wannan kenan. To bayan sun shiga sashen sa, Hajiya Zainab ta umarci Fatima ta je ta ɗauko kayanta wanda ta ce mata tana da su. Babu musu Fatima ta je ta ɗauko kayanta, duk inda ta gifta sai a bi ta da kallo tamkar wata sabuwar halitta. Ita kanta sai take jin kanta a wani iri wani iri, haka ta cicciɓo akwatinta ta yi gidansu da shi. Ciki kuwa har da jakar leda da Fauziya ta bata ta dawo. Wani ɗaki mai ɗauke da madubi da gado madaidaici da bayi a ciki. Hajiya Zainab ta ce wa Fatima shine mallakinta. Nan daɗi Fatima bata san lokacin da ta rungume Hajiya Zainab tana kukan farin ciki ba. Allah ya bani ikon faranta miki rai kamar yadda kike faranta min. Allah ya bani ikon yi miki biyayya tamkar uwar da ta tsuguna ta haife ni. Na gode, Allah ya saka miki da mafificin alherin sa uwata. Ita kanta Hajiya Zainab dan daɗi bata san lokacin da ƙwallon farin ciki ta taru a idanuwanta ba. Take ƙaunar yarinya ta ƙara shiga cikin zuciyarta. Ta shiga bubbuga mata baya tana shafawa a hankali. Sun kai minti 3 a haka kafin Hajiya Zainab ta zaunar da ita a gefen gadon tana murmushi ta ce, "Ke baki san nauyi gare ki ba, ai sai ki yadda umman taki." Murmushi Fatima ta, "Kai ummu, ya za a in yadda ke bayan bani da nauyi?" Dariya sosai Hajiya Zainab ta yi lokacin da ta ji kwankwasa ƙofa, ta tsagaita ta waigo ta kalli agogo. 11 saura na dare ta ce, "Bintu, tashi ki je ki ga wa ke buga mana ƙofa." "To ummu." Ta yunkura za ta miƙe, ummu ta dakatar da ita da cewa, "Ko shiga ki yi wanka, dare na, ki tsaftace jikinki, ki cire wannan muguwar rigar. Idan kin fito ki duba waccan drawer, akwai sabbin kayan bacci irin na 'yan mata kala kala, ki duba ki ɗauka ki sa, ina zuwa, bari in je." Ta fice daidai ana ƙwanƙwasa ƙofar tana faɗin, "Waye waye wannan zai karya min ƙofar gidan?" Ta ƙarasa ta saki ta buɗe, ta so tozali da Yarima tsaye yana yatsa da fuska. Ta watsa mishi wani kallo, "Me kuma ya kaka gidana da daddaren nan, me ka zo yi?" Ratsa gefen ta ya wuce ta, sai da ya shiga falon yake faɗin, "Wallahi yunwa nake ji, tun safe ban ci komai ba." Sai ka ce wani jariri, duk bayi da kuyangin da ke sashen ku a rasa wanda zai dafa maka abinci sai ka zo nan da tsohon daren nan. To banwa zai dafa maka abincin a nan, ba dai ni ba ko? So su ƙeya sai shiga yana dariya ƙasa ƙasa. "Kai ummu, ga Fatima a nan. Au, yar aikin ka ce ita ko ka aure ta ne da zaka zo ka ce taimaka da huwar abinci?" "Ummu, wai yau kaɗai kin canja min saboda kin samu ɗiya, kin yaye yaron ki ko? Haba ummu, ni ne fa Kabiru autan ummu." "Kai dai ka sani, ka ji da gulmarka, ɗiya ta wanka take sai ta fito." Ta wuce shi ta shige ɗakin ta, jim kaɗan ta fito da shirin bacci. Ta zo falo ta zauna ta ɗauki remote ta canza tasha, sannan ta kwala Fatima kira. "Bintu!" Jin sunan da Ummu ta kira yayi sauri ya kalle ta, domin a iya saninsa shi kaɗai ke kiran ta da hakan. Ko da yake ba abin mamaki ba ne don ya ji hakan a bakin nata, domin kusan halayyarsu ɗaya. Fitowa dai sanye da wando da riga na kayan bacci milikolo masu taushi da shegen kyawu, fuskar ta fayo komai bata shafa ba, amma hakan bai hana ta yin kyawu ba. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.